A fara? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi al-Amin. Sayyidil awwalin wal akhirin wa imamil muttaqin wa qa'idil gurril muhajjalin wa ala alihi wa sahabatihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manya-manyan malamanmu da khalifofinmu da muƙaddamai da ‘yan uwana muridai, ina gaishe mu gaisuwan addinin musulunci, kuma ina daɗa farin cikin haɗuwan da muka yi a wannan lokaci, a wannan rana, tare da babban malami a Sheikh Abubakar Maɗatai, wanda jawabin da Sheikh Abubakar Maɗatai ya yi, wallahi iya misalta shi da kamanta shi, shi kansa bayani akan maganan da ya yi, malami ne zai iya gane maganan ma ya iya misaltawa ya iya gane. Sheikh Abubakar Maɗatai wato baiwa ce daga cikin baiwan da Allah ya yi madarikan Tijjaniya. Kuma idan na ce ni dai ban san a zamanin nan wanda ya yi rubutu na raddi ga Wahabiyya ya tara abin da Sheikh Maɗatai ya faɗa, idan na ce a duk zamanin nan babu, to ban yi ƙarya ba. Ya tahayyaru al-kuduriyu fi malawatihi hatta yahima sadan walam yatawarradi. Haka Ibn Nasir yake faɗa, ko yana a mai yaban Ibn Nasir yake ce tsuntsu ɓanɓarwa yana ɗimaucewa a dajinsa har sai ya halaka saboda ƙishin ruwa, amma bai ƙoshi ya sha ruwa ba. Yana misalta wani babban malami ne, wai wani tsuntsu ne wanda tsaban sanin hanya da tsuntsun yake da shi, idan ya yi gabar fukafikinsa na dama ya taɓa reshen wani bishiya, to ran da ya juyo zai bi hanyar, fukafikinsa na hagu sai ya taɓa wannan reshen da fukafikinsa da daman ya taɓa, saboda sanin hanya. Ma'ana babban malami wanda ya kai a nuna shi a duniyan ilimi, idan ya zo cikin gonan Ibnu Nasir yakan ɗimauta sabila da yanda Allah Ubangiji ya ba shi sani. To gaskiya Sheikh Abubakar Maɗatai, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma shi maudu'in da aka bashi, maudu'i ne dama na malamai, kuma masu gane maudu'in da kyau su fa'idantu da abin da za a fitar cikin maudu'in sai wanda suna da alaƙa da ilimi ƙwarai-ƙwarai da gaske. Saboda haka na san ko shi wajen gabatar da maudu'in yana samun ƙuyut sabila da wato yadda maudu'in yake da sarƙaƙiya, saboda alaƙan shi da ilmul kalam, kuma an san ilmul kalam yana daga cikin ilmi mafi wahala, saboda abin da yake da alaƙa da hankali ne, kuma hankalin wato hankali irin na mazaje. To a taƙaice, saboda bai bar abin da zan ce ba, duk wani abin da ya kamata ya faɗa ya faɗa. Amma a taƙaice, mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a ɗaya ne daga cikin mazahib wato na aƙida. Dama mazhabobin Ahlus sunnati wal jama'a ɗin ƙwaya biyu ne, akwai almaturidiyya, akwai al'ash'ariyya, wanda malam ya mana dogon bayani akan yaya aka yi har aka samu makarantar ash'ariyya ɗin. Addinin musulunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin jaziratul arab ne. To bayan wafatin manzon Allah an yi futuhat, musulunci ya bunƙasa, ya shiga ƙasashe na a'ajim, ƙasashen turawa, ƙasashen Afirka, ƙasashe masu nisa wanda ba larabawa ba ne. To galiban duk Al'umma in da su shigo musulunci, sai su shigo musulunci da burbuɗin bid'o'insu da burbuɗin tsohon addininsu da suka bari. Don haka sai aka yi ta samun bid'o'i da ƙare-ƙare a cikin addini saboda waɗannan futuhat wanda suke shiga cikin ƙasashe na a'ajin wanda ba Larabawa ba. To da addinin musulunci ya shiga ƙasan Turawa, Turawa tintini suna da wani ilimi wanda Larabawa ba su da wannan ilimi. Wannan ilimi shine falsafa. Kamar misali a zamanin Banu Umayya, addinin musulunci ya bunƙasa, ko a ƙarshen zamanin Banu Umayya, a wannan lokacin ne addinin musulunci ya shiga har Europe, har Turai, ƙarƙashin Musa ibn Nusayr, wanda aka daga Maghrib kawai teku aka ƙetare, sai aka sauka kawai a Europe, Spain, Asiya, wanda daga sauka a wannan aka ci gaba da yada addinin musulunci, aka yaƙe su, sarkin su Luzairi suka zo, musulunci ya yaɗu sai da ya shekara wajen shekara 800, sai da aka samu usur usur guda shida. To a taƙaice yaɗuwan musulunci a ƙasashen waɗannan Turawan, dama suna da wani ilimi sunan shi falsafa, wanda wannan falsafan yana da dogon tarihi, wanda ana ce farkon wanda ya fara ƙirƙiran falsafa shine alfailosoful Yunan Aristotle. An haife shi kafin a haifi Annabi Isa da shekara 300 da wani abu. Shi kuma falsafa ma'anansa shi yare ne na Greek, ainihinsa philosophia, ma'ana hubbul hikma, son hikma. Abu ne da ake wato ilimi ne da yake da alaƙa da hankali kai tsaye, idraki ne. Saboda haka wannan ilimin ya zamanto ilimi ne da yake aiki wajen riskan abubuwa. To da musulunci ya shiga sai ya zamanto su suna kawo abubuwa na shubuhan falsafa, suna shigar da shi, suna yaƙan addini, suna zagin Allah, suna zagin manzan Allah, suna kawo ilhadi da zandaka, wanda dalilin wannan ilhadi da zandakan yana sa wasu suna fita addinin musulunci. Wannan sai zamanto ilimi ne wato daruri wanda ya kamata a san yadda za a yi a karantar da al'umma, a san yadda za a yi a fahimtar da al'umma, amma ba fardu ainin ba, fardu kifaya. To anan ne aka samu mu'tazilawa suka yi aiki da gaske. Mu'tazilawa suna da ƙoƙari wajen kare aƙidan musulmi, ƙoƙari sosai, wanda kuma daga wannan ƙoƙarin ne suka yi ifraɗi, tsaban tanzihi, sai suna kora sifofin Allah ma, sai suna cewa Allah ba da a ce masa mai ji ba, ba da a ce mai gani ba, ba za a ce mai magana ba, sabila da idan an ce mai ji ne to hunaka qadimun ma Allah, idan sifan jin ita ma sifa ce qadimiya to hunaka qadimun ma Allah. Ma'ana idan an ce as-sam'u ba sifa bace qa'imatun bizzati. Wannan dalilin suka yi ifra'i, suka shige gona da iri, kamar yadda malam ya faɗa mana. Shi kuma Abul Hasan al-Ash'ari, almajirin Abu Ali al-Jubba'i, shi ko Abu Ali al-Jubba'i shi babban ba mu'tazili ne, amma shi bai da baiwa a abin da ya shafi munazara. Idan abin da ya shafi munazara da muƙabala ya taso, to Abul Hasan al-Ash'ari yake sakawa a gaba. To shi ko Abul Hasan al-Ash'ari jika ne ga Abu Musa al-Ash'ari, wanda Abu Musa al-Ash'ari har wasu malamai suna istidlali da wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Wasu suka ce ta sauka ne akan Abu Musa al-Ash'ari, wasu sai suka ce to ai wannan ayan ma tana ishara ne zuwa ga Abul Hasan al-Ash'ari, wanda shine zai zo yayi intisar ma'aqidan musulmi gabaki ɗaya.
A taƙaice, dan na kusanto da fahimtar maudu'in da malam ya tattauna mana, addinin musulunci bayan wafatin manzan Allah ta zamo makaranta makaranta. Akwai makarantan Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani, wanda kaman an ce Sa'idu bin Jubair shine ya fara rubuta tafsirin Alƙur'ani in ya tabbata, wasu kuma sun ce Mujahid ne in ya tabbata. Akwai makarantan kuma makarantan Ƙur'anin suna nan su ma kashi-kashi. Akwai masu at-tafsiru bil ma'sur, tafsirin Alƙur'ani da Ƙur'ani, tafsirin Ƙur'ani da hadisi, tafsirin Ƙur'ani da ra'ayi, duka aka samu. Sannan sai aka zo akwai makarantar alfiqhul islami. Alfiqhul islami aka samu a imma da cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suka yi ta ciro wa mutane magza na abin da hukunce-hukuncen shari'a suke so su isar, maqasidu shari'a. To nan ma akwai makarantar hadisi, wanda wannan makarantar hadisin ana tantance hadisan manzan Allah ne tsakanin ingantattu da wanda ba ingantattu ba. To sannan da akwai makarantar aƙida. Wannan aƙida, wa'alam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabba min al-marbubi wa anna lil khalqi ilahan wahidan laysa lahu fi mulkihi mu'anida. Akwai makarantar aƙida. To wannan makarantar aƙidar shine abin da ya shafi al-i'tiqad, abin da mutum zai kulle a zuciyarsa na abin da ya shafi Allah subhanahu wata'ala da siffofinsa, na abin da ya shafi abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da su wanda ake kiransu as-sam'iyat, na abubuwan da suka shafi nubuwat. Dan idan an shiga cikin wato shi kansa tauhidi din aqida kashi-kashi ne. Akwai abin da ya shafi ilahiyat, shine abin da ya shafi Allah subhanahu wata'ala da abin da ya wajaba ma Allah, da abin da ya koru ma Allah, da abin da ya zamo ja'izi ma Allah. Wanda shine a littafin farko na qawaidi za a ce maka akwai as-sifatun nafsiyya, bayan sifatun nafsiyya akwai as-sifatus salbiyya, bayan as-sifatus salbiyya akwai as-sifatul ma'ani, bayan ma'ani akwai as-sifatul ma'anawiyya. Wanda waɗannan wato karatu ne na mubtadi a ɓangaren ilmul kalam, amma mutane da yawa sun karanta su sun shige shi ba su ma san me ake nufi ba. Kawai alwujudu samuwa, alkidamu gabata, albaka wanzuwa, amma ba a san menene, ba a san bari sha ruwan nan. Bismillah. Alhamdulillah. Ba a san menene waɗannan sifofi suke nufi ba. Sannan akwai almustahilat, sannan akwai aljaiz. Wannan su ne abin da suka shafi ilahiyat. Ilimi ne mai faɗi, ni ba dan ma fara shiga ciki ba. Malam ya fara nunawa, kuma ni dama mai ta'aliki ne, kuma bayan haka mai ta'aliki ni mai rauni ne ƙwarai da gaske. Sannan akwai nubuwat, abin da ya shafi annabawa. Wane ne annabi, wane ne ar-rasul? Yaya sifofin da suka wajaba ma annabiyu suke, yaya sifofin da suka wajaba ga ar-rasulu suke. Amma ƙarƙashin wannan akwai wani maganan da malam yayi wanda kar na manta zan kawo. Daga cikin sifofin annabawa da akwai at-tabligh, isarwa, akwai as-sidqu, gaskiya, akwai al-fatanatu, ƙwazo. Daga cikin abin da suka koru ma annabawa akwai al-jahlu. To ƙarƙashin nan malam ya yi bayani akan ganin Allah, wato duk wanda ya ce a duniya ya ga Allah kaman zindiki ne kuma ya yi ƙarya. Na'am, abin da malam ya faɗa haka ne, ya faɗa abin da jamhur suke kai ne a abin da ya shafi nassi. Amma aƙalan ru'yatullahi mumkina, ganin Allah aƙalan mumkin ne. Haka su malaman aƙidar suka ce saboda Annabi Musa ya tambayi Allah, ya ce rabbi arini anzuru ilai. Idan an ce abu ja'izi ne, ba wai ana nufin abu ya faru ga wani ba, a'a, abu ne mai yiwuwa, abu ne da zai iya faruwa. Suka kafa hujja da Annabi Musa da ya ce rabbi arini anzuru ilai, Qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil-jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu. To wannan sai aka ce da Annabi Musa ya ce rabbi arini anzuru ilai anzuru ilai, sai aka ce wannan dalili ne da yake nuna cewa ganin Allah mumkin ne. Da mustahil ne da Annabi Musa ba zai tambayi abin da ba haka ba ne, wannan kamar danganta masa jahilci ne. Sai aka zo ma gaba ɗaya aka ce ai tunda Annabi Muhammadu ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i, tunda annabi ya ga Allah to ai magana ya ƙare. Annabi Muhammadu ya ga Allah yana mutum ne, ba yana mala'ika ko yana barzaku ko yana a'a, yana mutum ya ga Allah, kuma Allah ne ya faɗa mana, kuma sahabban manzon Allah suka tabbatar da cewa ra'ahu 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 ra'ahu. Kuma Allah Ubangiji ya ce fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazabal fuadu ma ra'a. To a nan malamai sun ce ja'izi ne a gurin aqidan Ahlus sunnati wal jama'a al asha'ira, amma wanda bai da ilimin abu da Allah kada ya shiga ciki. In baka san abu ba ka bar abun kar ka shiga ciki, fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. To a taƙaice ɓangaren nubuwat kenan, abin da ya shafi annabawa, abin da ya zamanto ja'izi, abin da ya zamanto mustahili, da kuma abin da ya zamanto wajibi. Akwai kuma abin da suka shafi sam'iyyat. Sam'iyyat su ne abubuwan da aka ji su na abin da ya shafi lahira wanda ba a gansu ba, kuma ya zama dole mutum ya yi imani da su, kaman tashin kiyama, kaman siraɗi, kaman hisabi, kaman azaba da sauransu. Waɗannan duka suna cikin sam'iyyat. Don haka babi ne mai faɗi da a samu malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa, sun ma bambanta waɗannan babukan. Wasu sun yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi ilahiyat, wasu nubuwat, wasu sam'iyyat da sauransu. To shi ɗin nan Abul Hasan al-Ash'ari, a lokacin da addinin musulunci yake cikin halin da musulmai suna dab da aƙidansa ta shiga cikin ha'ula'i, domin aƙida shine farko, aƙida gaba yake da sallah, aƙida gaba yake da azumi, duk wani abu aƙida yana gabansa. To idan aka ce aƙida kuma na cikin garari, to gaba ɗaya ma addini yana cikin garari, saboda duk annabawa sun zo suna kira ne akan aƙida. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi auhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Isaqa wa Yaquba wal asbadi wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim. Duka annabawa abin da suka zo suna kira kenan zuwa ga tauhidi. Saboda haka tauhidi ya samu kansa a wani hali. Don haka Abul Hasan al-Ash'ari da ya zo, da mu'tazilawa suka yi ifradi har ya kai ga suna nafiyus sifati, suna kora sifofi ma Allah. To shi kuma Abul Hasan al-Ash'ari sai Allah Ubangiji ya bullo da shi. Dama duk lokacin da mutane suke dab da su halaka, to Allah yana dab da ya bullo da wani haske wanda zai shiryar da mutane zuwa ga abin da ya zama daidai. To wannan Abul Hasan al-Ash'ari shine wasaɗiyyi tsakanin waɗanda suke isbatu sifat har suna kamanta Allah da sifofin halittu, da kuma wanda suka yi ifradi na fiyu sifat har suna kore sifofi ga barin Allah. Wasu sun tabbatar da sifofi har suna ce Allah na gani, Allah na sakkowa, Allah na gani da gululin ido, Allah yana da hannu bi ma'anar jariha, wanda duka wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Lugar larabci luga ne da yake ɗauke da abubuwa da yawa. Saboda haka idan mutum zai yi magana akan abin da ya shafi larabci, musamman alkur'ani da Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, to larabawa suna da majazi. To wannan sifofin na Allah subhanahu wata'ala, kamar misali ar-rahmanu alal arshi istawa, shine abin da aka fi munaza'a akai a duniyar musulunci, maganar istiwa'i. To amma idan an koma da a samu istawa yana ɗauke da ma'anoni tsakanin hakika da majazi kusan guda 15. To dole sai a ɗauko ma'anan da ya dace da sifan Allah, sabila da shi laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Haka idan an ce yadu, yana da ma'anansa na hakika, yana da ma'anansa na majazi. To idan an zo yadullahi, a maimakon tunda Allah laisa ka mislihi shay'un, kuma idan an ce yadu an ce hannu, awwalu ma yubadiru ila zihni shine jariha.
Jariha, gaba. To shi kuma Allah ba gaba ba ne, ba guda ba ne, ba rabuwa ba ne. Allah shi dai yanda yake haka yake. Inna Allah, kamar yadda Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yake cewa, wa huwa al'ana alama alaihi kana, kana Allahu wala shay'a ma'ahu, wa huwa al'ana alama alaihi kana, koko wani abu makamancin wannan ibaran zai iya zama wana kuskure. Allah ya zamanto ba komai kuma har yanzu haka yake babu komai din. To haka waɗannan sifofi sai ya zamanto an samu tawili da tafwidi, wanda da al'umma da su zamanto ummatan wasatan, kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ya zamanto shi wasaɗi ne tsakanin wato mushabbiha da suke tabbatar da sifofi a zahirinsu da kuma wato mu'tazila da suke kore sifofi din. To a taƙaice Abul Hasan al-Ash'ari yayi waɗannan ayyuka, ya tattara mutane. Shi yasa da aka samu mafi yawan malaman musulunci, Shek ya faɗa mana wasu a ayan na malaman musulunci wanda mafi yawansu suna intisabi ne zuwa ga aqidan mazhaban al-Ash'ari. Shi kuma abin da ya shafi, shi yasa da aka ji sufaye idan sun zo sai ka ji mutum ya ce a fiqihu ni ba maliki ne, a ɗariƙa ni ba Tijjani ne, a aƙida ni ba ash'ari ne. Sabila da makarantan, kowane makaranta a cikin waɗannan makarantu ɗaya ne daga cikin makarantun Ahlus sunna. Shi yasa malam ya faɗa mana Ibnu Ashir ya ce fi aqdil ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tariqatil junayd saliki. Kaga sai ya raba aqidan ash'ariyya, fiqhun Imamu Malik, ɗariƙan al-imamu junayd. Saboda haka abin da zan takaita mana ƴan uwa shine lallai abin da ya shafi aqida abu ne wanda yana daga cikin abin da muna da koma yana da matuƙar wahala. Wannan ilimin yana da wahala saboda an yi amfani ne da ilimin mandiki, ilimin kalam, aka fito wa mutane da yadda za su san Allah. Waɗannan turawa da hariyun, ko waɗannan falasifa da hariyun da ɗabi'iyun da ilahiyun, waɗanda suke ta'addanci akan kofin Allah, suke ƙoƙarin su kore maka Allah. Don waɗanda suka yi karatun boko da yawa sun san yadda kawai wani dai zo a gaban su ya tsaya yana ƙoƙarin ya kamanta musu, ya nuna musu ma babu Allah, kawai halitta su suka halicci. Mai Ibnu Ashir ya ce law hadasat bi nafsiha al-akwanu lajtama at-tasawi war rajhan. Yaya za a aikace halittu su suka halicci kansu da kansu? Da halittu su suka halicci kansu da kansu, da kowa ya zama daidai da kowa, ba wanda zai yarda yayi kansa a talaka. Akwai wanda zai halicci kansa a talaka? Akwai wanda zai halicci kansa a kaskancacce? Kowa zai halicci kansa a mafi ɗaukaka. Amma Allah shine ya halicci mutane, ya fifita wasu akan wasu. Saboda haka sanin ilimin aƙida zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Kuma ina son malaman da ina ba da shawarin malaman da suke karantar da aƙida, wato su kai matuƙa wajen bayyana wa mutane waɗannan abubuwa na farko-farko ɗin. Idan an ce asifatun nafsiyya, menene yasa aka kira ta da nafsiyya? In an ce asifatu salbiya, me yasa aka kira su da asifatu salbiya? In an ce alma'ani, me yasa aka kira su ma'ani? Ma'anawiyya ma me yasa aka kira su da ma'anawiyya? Sannan ja'iz, me yasa aka kira shi da ja'iz? Waɗannan nafiyul gardi, subutul gardi da ƙidamul alam da sauran waɗannan abubuwan, duk yaya za a yi mutum ya fahimce su? Ilimi ne da yake da alaƙa da hankali kai tsaye. Saboda haka abin da zan rufe mana daga ƙarshe da shi shine waɗanda suke wasa da Allah, suke mayar da Allah, suke jikkata Allah ta hanyar tabbatar da sifofi a zahirinsu, bayan kuma Allah ya faɗa mana shi ya saukar da Alƙur'ani wanda a cikin shi akwai ayoyi mutashabiha da akwai ayoyi wanda ba huwa allazi anzala alaikal kitaba ko ilaikal kitaba ne, alaikal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukaru mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kaga Sheikh Madatai yanda ya faɗa mana ta'awil, wannan ta'awil ɗin da ake ce babu tawilin ma, babu tawilin ma, Allah ya ambaci ta'awil ɗin a cikin Alƙur'ani.
Kuma cewa da suke ba su tawili ai ba ƙarya ne, suna tawili. In ba su tawili, yaya suke fassara nasullaha fa nasiyahu? Da su dangana ma Allah mantuwa? Gashi kuma Allah ya ce nasullaha, sun mance da Allah. Ga can kuma Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Allah ba mai mantuwa ba. Gashi kuma Allah ya ce nasullaha fa nasiyahu. Mushakala ne a balaga, haka suke kiran shi mushakala. Dole sai an yi tawili, idan ba a yi tawili ba sai dai a kafirci. Ko kuma ayoyin da hadisan manzon Allah da yake ce man atani yamshi ataituhu har walatan, wanda yazo yana tafiya dan zo masa da sauri sauri. Allah na sauri, Allah na sauri. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kaga ba za a ce dole sai an koma zuwa ga tawili din. Ko kuma inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah baya kosawa sai kun kosa. Kaga idan za a ɗauki mafhumul mukalafa ɗinsa, in kun kosa dai kosa kenan. Kaga duka waɗannan abubuwa ne wanda suna da alaka da ilimi, wanda kuma dole sai mun koma makaranta. Amma malaman da suke karantar da mu a islamiyya ɗin nan, waɗannan asifat ɗin nan, wajibat da mustahilat da ja'is a haƙƙin Allah, musan su, musamman abin da ya shafi farko-farko a abin da ya shafi ilahiyat da nubuwat da sam'iyat, wanda Sheikh Usman ibn Fodiyo yana da littafi ƙarami Usuluddin, wanda a ciki duk yayi bayani akan ire-iren wannan. To muna fatan Allah Ubangiji ya saka ma Sheikh Abubakar Madatai da alkhairi, ya mana ishara zuwa ga a'ayan na malaman duniya, wanda in aka cire su a cikin malaman duniya, to malaman musulunci na duniya, to kaman an cire 70% ne. Dukansu gaba ɗaya masu ta'awili ne, masu tafwidi ne, asha'ira ne da maturidiyya, dukansu gaba ɗaya. Yanzu dai idan ka zo za ka ɗauko tafsirin Alƙur'ani mai girma, da ka samu tafsirin da tafi buwaya cikin littattafan tafsiri da aka samu na ba ash'ari ne. Mai Aljami'u li Ahkamil Qur'an ba ash'ari ne, mujalladi wajen 30 ko 20 da ba ash'ari ne. Kai hatta Ɗabari da ake maganganu a kansa, jiya muna tattaunawa da Sheikh Abubakar Faɗaɗai, shi ɗin ma mai tawili ne, Imamu Ɗabari ɗin. Al'imamu Fakhrur Razi su ne ma a gaba, Fakhruddinin Razi mai Albahrul Muhit. Idan ka koma wajen hadisi, al'imamul Baihaqi, al'imamu Ɗabarani, Ibnu Asakir, a ayan na hadisi da ka ga gaba ɗayansu suna nan a sha'ira ne. Idan ka duba da ka ga waɗanda suka yi sharhin manya-manyan littattafan hadisi dukansu a sha'ira ne. Al'imamun Nawawi mai sharhin Muslim ba ash'are ne, Ibnu Hajar al-Asqalani ba ash'are ne, wanda ya yi sharhin Sahihul Bukhari mai Fathul Bari. To dole yanzu kuma waɗancan a gurinsu shine wanda bai ce Allah na sama ba, shi kaman ma ba musulmi ne ba. To waɗannan malaman da dole in ka je duniyar musulunci da su ake istishhadi, yaya za ka yi da su? To a zahirin abin ana yin wasa ne da kwakwalen wanda ba su yi karatu ba. Saboda haka karatun nan dai shine mafita, kuma malamai su dage da wannan aikin, su dage a jajirce sai an daure, musamman abin da ya shafi aƙida. Kwanan nan muke tattaunawa da yan uwa, nake ce ya zamo dole sai mun yi semina, sai mun yi daura akan.